Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda Hajiya Adama ta bar fat ɗin tana jin wani tsanar Imam na shigarta sosai. A nan muka tsaya, to a yanzu ko za mu ci gaba. Hajiya Adama ta bar fat ɗin ranta na tsananin zafi, fat ɗin 'yan aikin gidan ta yi. Yara ne su biyu da ba su wuce shekara 14 ba, sai wata da za ta kai shekara 32. Kallon su ta yi a wulaƙance, kana ta ce, "Ke Barira, ki je kicin ɗaya na fat ɗina za ki min girki." Cikin girmamawar da aka kira da Barira ta ce, "Hajiya, ban gama girkin aikin cikin gida ba ai, kuma ban san zan yi miki girki a ciki ba, da na ɗaura nan tun da wuri ai. Dalla malama mu je, ni bana son dogon turanci." Jiki a sanye Barira ta yi main house ɗin, cikin zuciyarta tana mamakin halin Hajiya Adama. "Ko kuma sauran kar ku bar min abinci ya ƙone," ta ce ma 'yan mata su biyun. Shiru suka yi, ba su ce komai ba har ta bar wajen. Barira ta ma bayanin girkin da za ta yi mata, kana ta haura fat ɗinta. Kan bed ta zube babu ko zancen sallah. Abin da Imam ta yi mata lokuta kaɗan take tunawa. Ɗaura fuska ta yi gami da cewa, muddin Alhaji ya yi ma Najib faɗan da har ya sa shi kuka, wallahi Imam sai kin yi baƙin ciki a rayuwarki, sai kin yi kuka da idonki, sai kin yi na zuciya kuma sai kin yi na idanu. I promise that. Haka ta yi ta zamanta cikin ɗakin sai da ta daidaici sun dawo daga masallaci, wato bayan isha, sannan ta nufi fat ɗinta. Da sallama ta sa kanta cikin ɗakin, babu wanda ya ji ta cikinsu. Alhaji Munir ne nasiha yake musu sosai, duk sun nutsu suna sauraron sa. Sai da ta shigo tsakar falon sannan suka lura da ita, kallonta Alhaji Munir ya yi kana ya ce, "Mamin su, please ki ƙara sa mana Najib ido sosai. Na yi noticing ɗinsa baya son Islamiyya sam, kuma bana jin daɗin abin da yake yi sam." Kai Allah ya shirya, ni ma ai na lura da shi da kyau. Ban san bai je ba, sai dai na ji Iman ta ce, amma insha Allahu zan sa mai ido. Yauwa, Allah ya muku albarka duka, amin amin Daddy, Imam ta amsa. Murmushi Hajiya Adama ta yi kana ta ce, "Oya ku tashi mu je, abinci ya riga ya sauka." "Daddy, please mu ci a nan kawai, bana son tashi, na gaji." "Amma kai ma ka gaji ko?" Banza da ita Najib yayi, Daddy kam murmushi yayi gami da cewa, "Lazy girl." "Daddy, please please." "Okay mamin su, kawo mana abincin nan kawai." Wani kallo ta yi musu wanda ba su gane kanshi ba, kana ta fita don kawo abincin. Bayan sun gama cin abincin, Iman ce ta kwashe kayan ta kai kicin. Hira suka ɗan yi zuwa 9, kana duk suka yi musu good night suka wuce room ɗinsu. Sun bar fat ɗin Daddy babu jimawa Momi ta yo fat ɗin, wanka ta yi gami da alwala, sannan ta fito. Sosai ta ɓata lokaci wajen shafe-shafe gami da dasa rigar bacci. Hijab ta ɗauko ta shiga jera sallolin da ke kanta tun daga azahar har isha. Nan da nan ta bubbuga ta tashi, wayar ta ɗauko ta yi dialing number da ban gane ba. Kawai na ji tana cewa, "Na yarda da ke 100%, kar ki min butulci, zan yi miki transfer 150,000 gobe." Sallama ne sun yi ta kashe wayar sai da ta ƙara shafe-shafen kayan ƙamshi, kana ta nufi fat ɗin mai gidan. Imam na zaune ɗakinta, wanka ta yi gami da sa kayan bacci. Ƙur'ani da ta ɗauka ta ƙara yin haddata, bayan ta gama chatting ta yi zuwa 10:45, kana ta ajiye wayar don yin addu'a, ta shafa dukkan jikinta da shi, sannan ta ja bargo ta kwanta. Tuna baya, Alhaji Ahmadu Sule Garba shine cikakken sunan mahaifin Alhaji Munir, sai mahaifiyarsa Hajiya Habiba Abu. Su biyu kawai Allah ya ba iyayen nasu, Munir da ƙaninsa Mukhtar. Alhaji Ahmadu Sule Garba ɗan asalin garin Katsina ne da yake shi daga shi har Habiba. Tun bayan rasuwar iyayensu ya dawo Kaduna gaba ɗaya da zama da iyalansa, kasancewar shi kaɗai ne iyayen nasa suka haifa. Alhaji Ahmadu Sule Garba ɗan boko ne sosai, don lauya ne babba mai zaman kanshi, kafin daga baya ya zama alƙali. Yaran su Munir da Mukhtar sun samu tarbiyya da ilimi da addini na zamani sosai, don Habiba uwa ce ta gari abin alfahari ga duk wani ɗa, ga kuma mahaifinsu na matuƙar ƙoƙari da kula da ‘'yan uwansu da kuma iyayen nashi. Munir da Muktar sun tashi cikin so da ƙaunar junansu, komai na rayuwarsu tare suke yin shi, kamar ‘'yan biyu. Duk inda Munir yake to za ka ga Muktar wajen.
Ga kuwa tsananin kama da suke wanda in ba wai sanin su kai ba, ba za ka tantance su ba. Bayan sun gama secondary school, Munir ABU Zaria ya fara, inda yake karantar law. Muktar kam Sudan Alhaji Ahmadu Sule ya kai shi don medicine zai yi. Munir ya kammala karatun shi da shekara ɗaya har ya fara aiki, sannan Muktar shi ma ya kammala, inda ya zama cikakken likita. Fara aikin Muktar babu jimawa duk suka yi aure. Inda Munir ya auri cousin ɗinsa Zainab, yarinyar 'yar maman su Habiba. 'Yar maman su Habiba. Muktar kam Safiya ya aura, 'yar Jos ce, amma Kano aka kai ta don can Muktar ke aiki. Munir ka a Abuja yake. Sai da ya yi sati 2 yana hutu kafin ya fara shirin komawa aiki. Tun Sunday ya je duba ofis ɗinsa, ya ɗan jima yana ɗan aiki kafin ya fice ofis ɗin, inda ya yi fakin motar shi ya nufa. Shiga ya yi gami da yi mata ya bar harabar court ɗin. Daga can wani gefe ya hango wata budurwa wadda ba za ta wuce shekara 17 zuwa 18 ba, zaune a wajen. Bai kawo komai cikin ran shi ba, ya yi wucewar shi. Sai da ya dawo gidan abin ya dame shi, Zainab ya shiga ba labari. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, ai da ka zo da ita, tunda ka ganta can tabbas akwai abin da ke damunta." Haka ne kuma, sai dai kuma goben Allah ya kai mu, in tana nan sai na yi mata magana. To Allah kai mu goben, Allah ya sa lafiya, ya sa kuma kar wani mugun abu ya same ta. Amin amin ya Allah. Ko da suka zo cin abincin da Zainab tun tuni ta damu, sai ka ce ita ce ta ganta. Haba Zi, ni fa ban san haka da ke, kin cika sa ma abu a ranki. Allah ya sa yarinyar ta kar ta ɗauki wani hali irin naki kan. Murmushi Zainab ta yi sannan ta ce, to ai dole ka ce, dole ne ai, ka ce budurwa a zaune a hanya. Haka, ka san duniya sai addu'a, kuma ciwon ya mace ai na ‘yar uwarta ne mace. Haka ne uwar bayani. Yaya, ni ce uwar bayani? Zainab ta ce tana kallon shi. To mana na sai bayani kike yi kamar wata rediyo. Dariya ta yi sannan ta ce, rediyo nan za a haifa maka dai. Allah ya kawo ta lafiya, sai na sa sauran kayana ai. Haka dai suka yi ta hira cikin so da kuma ƙauna. Sai can Munir ya ce ta je bedroom ta ɗauko mai wasu takardu. Bayan ta ɗauko ne yake yi mata bayanin wani kes da zai yi da abokin shi. Addu'a sosai Zainab ta yi, shi kuma ya sa mata albarka. Monday tun ƙarfe 7:20 ya bar gidan don Zainab ta dame shi da ya je ya dubo wannan baiwar Allah. Aiko wani ɗan gefe kafin kwat ɗin kaɗan ya hange ta, kudundune cikin hijab ɗinta, da alama sanyi take ji. Kallo ɗaya ya yi mata ya kawar da kai, fakin ya inda aka tanada don ajiye motoci, sannan ya fito ya nufi ofis ɗinsa da takardu a hannun shi. Malam Basiru ya gani zaune yana jin rediyo, gaida shi Munir ya yi, Malam Basiru ya amsa gami da masa barka da zuwa. Malam Basiru, kana ji? Eh, ranka ya daɗe, ina jin ka. Malam Basiru ya ce yana washe baki dan akwai surutu. Dama wata na gani can waje, ko jiya da na zo na ganta, gashi har yanzu tana nan. Ni fa tun da na zo na ganta, na yi mata maganar duniya ta ƙi kula ni. Daga baya sai na ga ta fice, ashe tana can waje. Eh, ga wannan, ka je ka siya mata wani abu ta ci. In tana da wani problem ɗin ne sai ka kawo ta ta yi bayani, in ko ba ta da shi sai ta bar nan don kotu ba wajen zama ba ne anyhow ba. Ya yi magana yana miƙa masa 500. To yallaɓai, ni ma abin da na gani kenan. Kotu ba wajen wasa ba ne, amma ita ta zo ta zauna kamar ta ga gidansu. Amma ai tun da ka ganta na san dole akwai. Dakatar da shi Munir ya yi da cewa, je ka, yadda suka yi, duk yadda kuka yi sai ka sanar da ni. To yallaɓai, Allah ƙare ka ya kuma tsare ya shirya zuri'a baki ɗaya. Allah ya ba da yadda kake yi. Murmushi Munir ya yi kana ya ce ma Malam Basiru, na gode. Wajen da yake shan tea ya je, tea da bread da egg ya siyo mata sannan ya dawo. Tana nan yadda ya bar ta, matsawa kusa da inda take yi kaɗan sannan ya ce, baiwar Allah, tashi ki ci abinci. Jin abin da ya ce ya sa ta yi saurin ɗago da red eyes ɗinta tana kallon shi. Miƙa mata yayi cikin sauri ta amsa ta fara shan shayin da bread ɗin. Kamar wadda ta shekara bata ci abinci ba. Shi dai Malam Basiru kallon ta yake yi cikin tausayawa. Dan da ka ganin ta ka san tana cikin mawuyacin hali. Sai da ta cinye komai tas sannan ta ce da Malam Basiru, na gode. Babu komai yarinya, menene damuwarki, me ya kawo ki kotu? Kallon wajen da aka kira da kotu ta yi sannan ta ce, ba komai, muryarta na rawa. A'a, in dai kina da damuwa ki faɗa, dan ga alamu nan na gani, sai na kai ki wajen yallaɓai ki mai bayani. Tashi ta yi cikin sauri gami da gyara hijab ɗinta, ta shiga tafiya sauri da sauri, amma tako kaɗan Malam Basiru ya cin mata dan tana ɗingishi. To ga wannan kuɗin canjin da yallaɓai ya ce a siya miki abinci ne, an jima sai ki ci wani abu da shi. Ansa ta yi gami da cewa na gode, ta yi gaba. Malam Basiru ya bi ta da idanuwa.
Ko da ya dawo ciki bai samu ganin Munir ba don yana aiki, sai bayan sallar azahar sannan Malam Basiru ya kora mai komai yadda suka yi. Allah ya sa mu dace kawai, Munir ya ce yana shiga ofis. Zainab ta kira ya bata labarin duk yadda aka yi, ita ma dai addu'a ce amma har tausaya mata duk da bata ganta ba. Sai gab da magariba Munir ya dawo gida, tarba mai kyau ya samu daga wajen Zainab kamar yadda ta saba. Wanka ya gami da alwala sannan ya wuce masallaci, sai bayan sallar isha sannan ya dawo gida. Shirya mu fita kawai, sai mata yayi ta shirya su ɗan fita. Cikin sauri Zainab ta sa mayafinta ta fito. Kulle gidan suka yi gami da addu'a sannan suka ɗau hanya. Sun je wurare da dama wadda ko ni da aka bani labari na kasa tunawa. Zainab ce ta ce tana son cin kek. Bayan nan wajen Munir ya yi kasancewar dare sosai ya fara don lokacin 11:20. Ko ina ya fara yin shiru kamar an ce Zainab kalli can, aiko ta gani wata ta gani ta faɗi ƙasa. Inna lillahi yaya kalli wata can ta faɗi. Komawa bayan Munir ya yi cikin sauri Zainab ta fito tana cewa baiwar Allah lafiya, me yasa me ki haka? Dan Allah ku taimake ni zan mutu, wallahi mutuwa zan yi kaina, baiwar Allah ta ce. Haska ta Munir ya yi kana ya kalle ta sosai. Zan mutu, zan mutu, ku taimake ni, ta kuma cewa a wahale. Yayi dan Allah buɗe min back seat na sa ta mu kai ta asibiti kar ta mutu. Taimaka mata Zainab ta yi ta shiga motar, wajen zaman su duk suka koma. Ki Munir ya yi ma motar sai asibiti. Kafin su kai hospital ɗin har ta suma. Zainab duk ta ruɗe, shi kanshi Munir abin ya bashi tsoro. Haka dai suka isa asibitin, cikin gaggawa aka yi emergency da ita. Zainab duk ta ruɗe kamar dama can ta santa, sai da Munir ya yi duk abin da ya dace a asibitin sannan ya ce Zainab ta tashi su wuce gobe da safe su dawo, ba don taso ba hakan suka dawo gida. Amma jikinta ya yi sanyi sosai, lallashinta Munir ya yi ta yi, amma yaya kana ganin yarinyar nan za ka san tana cikin damuwa ko ina iyayenta oho. Haka ne Habibati, Allah shi ne mafi sani yanzu tunda na shigo hannunmu in ta warke za mu ji daga bakinta ko ma dai menene. To Allah ya bata lafiya da dukkan musulmai baki ɗaya. Amin amin ya Allah. Zainab bata yi wani baccin kirki ba. Wannan baiwar Allah duk ta tsaya mata a rai. Tunda ta yi sallar asuba gami da azkar bata koma bacci ba. Kicin ta shiga ta haɗa musu breakfast har da wadda za ta kai hospital. Sai da ta gama tas sannan ta yi wajen Munir shi ma ta taimaka mai ya shirya. Ta shirya tsaf ta yi kyau abinta don Zainab tana da kyau sosai masha Allahu. Haka Munir ɗin ma, sai dai shi baƙi ne amma ba can. Breakfast suka yi sama-sama sannan suka rufe gidan gami da addu'a suka nufi asibiti. Sun shiga ɗakin da take tana bacci. Ofis ɗin Dr. Muhammad suka yi da sallama, wajen zama ya nuna masu suka zazzauna. Sannan suka shiga gaisawa, bayan sun gama gaisawar kallon Munir Dr. Muhammad ya yi da kyau sannan ya ce, Abokina, ina ka samu wannan yayan haka mai ciwo iri-iri a jikinta? Zara ido Zainab ta yi gami da cewa Doctor, ciwo iri-iri kamar ya, ba za ta warke ba kenan ko yaya ne? A'a madam, ban ce ba, kawai dai tana da ciwuka a jikinta kamar amma ba irin manyan nan ba ne, insha Allahu za ta warke. Allah ya sa to, ajiyar zuciya Munir ya yi sannan ya shiga karanto wa Doctor Muhammad yadda suka tsinci ta har suka kawo ta hospital ɗin. A gaskiya abokina kun yi ƙoƙari daga kai har madam. Ko da yake ma a yadda na san ka ma kai za ka yi fiye da haka ne. Murmushi Munir ya yi, Zainab kam ta washe baki an yaba mijinta Habibinta. To wannan baiwar Allah tana ɗauke da ulcer mai tsananin gaske, wanda dalilin yunwa ce ya sa ta same shi, sannan malaria da typhoid mai tsananin yawa, sannan kuma tana da asma. Gashi kuma jininta ma ya hau sosai saboda matsala da damuwa da ta yi mata yawa. Ciwon ƙafa kuwa ta same shi ne dalilin tafiya mai nisa a ƙafa, sai kuma kidney ɗinta ya kumbura wanda nake ga maybe mu yi mata aiki, amma dai za mu ɗora ta kan magani mu gani tukunna. Allah sarki baiwar Allah, Zainab ta ce cikin sanyin jiki. Insha Allahu za ta ji sauƙi amma sai an kula da ita sosai kuma za ta ci kuɗi sosai gaskiya. Are you sure, doctor? Munir ya ce yes, da yardar Allah. Bari mu ganta, ni zan wuce ofis ne, Munir ya ce yana tashi tsaye. Ok, na san yanzu ta tashi a idan 8 ne time ɗin da ya kamata a ce ta tashi. Dr. Muhammad ya ce yana kallon agogon hannun shi. Tashi suka yi suka nufi ɗakin da take bayan ya yi sallama da Dr. Muhammad ɗin sun shiga bai fi minti 2 ta buɗe idanuwanta. Zainab ce ta ƙarasa inda take kwance, tana cewa sannu kin ji baiwar Allah. A hankali ta amsa da yawa, don Allah ki bani ruwa ina jin ƙishi. Ruwan Zainab ta zuba mata a kwaf ta miƙa mata, shi ne Munir na kallon su da kuma ƙaunar Zainab na ƙara shigar shi. Zainab ba ta son kai da nuna ƙyama da kowane ne inda yana buƙatar taimako, ga ta da uwa uba tausayi da imani. Shi yasa yake son Zainab sosai.
Duk wani halinta. Ƙarasa ya kusa da gadon kaɗan, kana ya ce, "Sannu ko, Allah ya baki lafiya." "Amin amin, na gode sosai," magana tana hawaye. Tom, masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.